Sannan za mu shiga sabon littafi kamin malam ya zo, watakila shi ma mu samu mu ida shi kaɗan ne. Shi ne littafi na 27 a jerin littafan da suke cikin wannan jami'a, tafsiru kalimatit tauhid, kenan fasarar kalmar tauhidi. Su'ila shaykhu Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala an ma'ana la ilaha illallah. An tambayi wato Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah maɗaukaki ya mai rahama, game da ma'anar la ilaha illallah. Fa ajaba bi qawlihi, sai ya amsa da faɗinsa: i'lam rahimakallahu ta'ala, ka sani Allah maɗaukaki yayi maka rahama, anna hadhihi al-kalima hiya al-fariqa bayna al-kufri wal islam. Wannan kalmar ita ce take rarrabewa tsakanin kafirci da musulunci. Wa hiya kalimatu taqwa, kuma ita ce kalimatu taqwa wadda Allah ya faɗi ya ce wa alzamahum kalimatu taqwa. Wa hiya al-urwatul wuthqa, kuma ita ce urwatul wuthqa wadda Allah ya faɗi ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Wa hiya allati ja'alaha Ibrahimu alayhi salamu baqiyatan fi aqibi, kuma ita ce kalmar da Annabi Ibrahim ya sanya ta ta zama wanzajjiya a cikin zuri'ar shi, inda Allah ya ce wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Nan la'allahum yarji'una, domin ko za su dawo zuwa gare ta. To waɗannan sunaye guda uku da malai ambata duka sunaye ne wanda Alqur'ani ya kira kalmar nan, kalmar la ilaha illallah da su. Kenan kalimatu taqwa, al'urwatul wuthqa, sannan kira ta da kalimatan baqiya. To bayan su ma akwai kalmomi da yawa wanda an kira ta da su cikin Alqur'ani, kamar da'watul haqq, ko lahu da'watul haqq ita ce, da sauran kiraye-kiraye da Allah ya yi mata. Wa laysa al-muradu qawlaha bil lisan, ba wai abin da ake nihi ba shine faɗin ta da halshi, ma'al jahl bi ma'anaha, tare da jahiltar ma'ananta. Fa innal munafiqina yaquluna, ai su ma munafikai suna faɗin ta, wa hum tahta al-kuffar fi ad-dark al-asfal minan nar, kuma su a wuta suna can kalkashin kafirai, sun yi kafirai azaba. Ma kaunihim yusalluna yatasaddaqun, tare da kasantuwar suna sallah suna sadaka. Walakin al-murad, sai dai abin nihi, qawluha ma'a ma'rifatiha bil qalb, faɗin ta da harshe tare da sanin ta da zuciya, wa mahabbatiha, da kuma ƙaunarta, wa mahabbati ahliha, da kuma ƙaunar ma'abutanta, wa bughdi man khalafaha, da ƙyamar wanda ya saba mata, wa mu'adatihi, da kiyayya da shi. Kama qala annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man qala la ilaha illallah mukhlisan, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai ikhlas. Wa fi riwaya, a wata riwaya, khalisan min qalbi, yana mai tsarkake haka a zuciyar shi. Wa fi riwaya sadiqan min qalbi, a wata riwaya yana mai gazgantawa daga zuciyar shi. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisi na daban, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, duk wanda ya faɗi la ilaha illallah kuma ya kafirce ma duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, ila ghairi zalika min al ahadith, da ma wani wannan na hadisai addalati ala jahalati aktharin nas bi hadhihi shahada, waɗanda suke nuni akan jahiltar mahi yawan mutane game da wannan kalmar shahada. Fa'ala anna hadhihi kalimata nafyun wa ithbat, ka sani lalle wannan kalmai korewa ne da tabbatarwa. Nafiyul ilahiyyati amma si wallahi subhanahu, kore wato allantaka game da duk wani wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala, min al-mursalina, na manzanni, hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, har annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Dole mutum yarda annabi ba Allah ba ne. Wa min al-mala'ika, da kuma kore hakan daga mala'iku, hatta Jibril, har mala'ika Jibril ma, fadlan an ghairihi ma, ya ce balle kai zancen wani su. Me yasa ya ambaci annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin annabawa, ya ambaci mala'ika Jibril cikin mala'iku? Domin in an ce su ba su cancanci allantaka ba, to ba a zancen wani. Yanan su ƙarshe ne a wajen bayani. Min al'anbiya, ya ce balle a yi zancen waninsu na annabawa salihin da salihin. Kana zancen salihi, to mala'ika Jibril ƙarshen salihi ke, an ce ko shi ba a bauta ma. Wa isbatu halillahi azza wa tabbatar da ita ga Allah mai girma da ɗaukaka. Idza fahimta zalik, idan ka fahimci wannan, fata'ammal al-uluhiyyata allati asbataha Allah ta'ala li nafsi, to ka lura da allantakan nan uluhiyya wadda Allah ya tabbatar wa kanshi, wa nafaha an Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa Jibril, ya kore su ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kore ma Jibril wa ghairihi ma da wani su, an yakuna lahum minha mithqalu habatin min khardal, ya kore a ce suna da ko daidai da ƙwayar gadagi ne na ƙwaya na wannan kalmai, ba su da ko ƙwayar zarra ma. Fa'alam anna hadhihi al-uluhiyya, to ka sani cewa wannan uluhiyya hiya allati Domin sa kake ganin malaman aqida suna matsawa akan wasu abubuwa, sai ka ji an ce misali ba a cewa abin da Allah ya so wane ya so, sai dai a ce Allah ya so sannan wane ya so. In ma ya zama dole sai ka ambaci wane, to ka sa summa, kakkasa wawul ataf. Sai mutum ya dora ganin kamar wannan masalolin ba wasu masu girma ba ne ko ba masu muhimmanci ba. A'a, saboda in dai aka ce haƙƙi ne na allantaka, to babu wani annabi ko wani mala'ika wanda yake da ko ƙwayar zarra a ciki. Ya ka ce bauta ce, wannan ibada ce, babu wani annabi wanda yake da cancantar kamar bauta ko ta ƙwayar zarra, baya da wannan haƙƙi. Haƙƙin Allah ne, zunzurutun haƙƙin Allah, tsantsar haƙƙin Allah ne. Yace don haka fa'lam anna hadhihi al-uluhiyya allati al-uluhiyya hiya allati tusammiha al-'ama fi zamanina as-sirra wal wilaya. Yace ka sani wannan uluhiyya su ne wanda wato gama garin mutane a zamanin mu suke kira da asir da alwilaya. Ma'ana ya ce a zamanin su mutane suna kiran shi sirri, suna cewa wilaya, waliyantaka. To har yanzu akwai daban-daban irin wannan mutanen wanda za su dora faɗin wannan maganganun, suna cewa wannan wato wasu asrar ne, wannan duk kalmomi ne na sufanci, sufaye suke faɗi kawai sai su zo da wasu abubuwa suna ce musu asrar. Haka sufanci in mutum yana son ya san shi sai ya koyi mustalahatu nasu. Kaji suna wannan badali ne, wannan abdalu ne, wannan akadabu ne, wannan kashafi ne, wannan wane ne. To duk su suke da wannan, su suka zo da kayansu: kashafi, badali, kudubi, wato ruhani, wanda ya wusuli, wanda ya fana'i, wanda ya ire-iren kalmomin su wanda sai a sufanci ne zaka ji su. Kuma su a sufancin suna da ma'anansu tasu ta daban. Ko da ka san ma'anansu a larabci, to a sufanci dai suna da wata ma'ana tasu ta daban. Na ga da za a ce mutum mai badali, he fassara badali, ai badal a larabci kaza yake ne, a to su badali wajensa yana da ma'anan shi daban. Wal ilahu ma'anahu alwaliyu allazi fihi sirr. Yace su a wajen mutanen zamanin shi abun bauta shine wali wanda ke tattare da sirri. Wa huwa alladhi yusammunahu al-faqira wa shaykh, shine wanda suke kiran shi da suna al-faqira da ash-shaykh, kenan shehi ko da fakiri. To shine wa tasmiyatul amma as-sayyid wa ashbaha dhalik, da yanda kuma wato gama garin mutane suke kiran shi as-sayyid ko kuma abin da yake kama da wannan. Wa dhalika annahum yadhunnuna anna Allah ja'ala li khawas al-khaliq. To me yasa suke kiran wasu mutane a wanga sayyidi ne ko waliyi ne, Allah ya sanya asrara tattare da shi, ya sanya. Yace dalilin da yasa, domin su suna zaton anna Allah ja'ala li khawasil khalqi indahu manzilata, Allah ya sanya ma wasu keɓantattun halittu, ya sanya masu wani matsayi a wajen shi. Ana akwai wasu cikin halittu wanda Allah ya keɓance su, suna musamman ne, ya ba su wani matsayi. Yarda an yaltaji al-insanu ilayhi, Allah ya yarda mutum ya zo ya ɗora neman malaba wajen su, in bala'i ya tunkaro shi sai ya zo ya samu malaba wajen su ya roƙe su. Wayar juwahu, ya ɗora fatan samun biyan buƙata wajen su. Wa yastaghitha bihim, ya ɗora neman agajin su. Wa yaj'aluhum wasitatan bainahu wa bain Allah, Allah ya yarda a tsammanin su wato su ɗora sanya waɗannan mutanen su ne tsani tsakanin su da Allah. Fallazina yaz'umu ahlu shirki fi zamanina annahum wasa'ituhum, mutanen da masu shirka a zamaninmu suke raya cewa su ne tsanunukan su, humul ladina yusammihimul awwaluna al-aliha, to su ne wanda na farko suke kiran su da suna al-aliha. Wal wasitatu hiya al-ilah, ai wanda yake tsanin ka dama shine al-ilah. Su masu bautar gunki da suke bautar gunki, ba Allah ya faɗi me yasa suke bauta ba? Li yuqarribuna ila Allah, ya ai shine al-wisata wannan. Fa qawlur rajuli la ilaha illa Allah, to a faɗan mutum in ya ce la ilaha illallah, ibtalul lil wasa'id, wannan ɓata duk wasu tsanoni ne yake, kamar ya nuna babu duk wani tsani wanda zan tsaya in yi kamun kafa da shi. Wa idza aradta an ta'rifa hadha ma'rifatan tama, ya ce idan kana son ka san wannan sani cikakken sani, fa zalika bi amrayn, to da al'amurra biyu. Al-awwal, na farko, an ta'rifa anna al-kuffara alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kafirai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yakace su, wa qatalahum, ya kashe su, wa abaha amwalahum, ya halatta dukiyansu, wastahalla nisa'ahum, ya halatta matansu.
Kanu muqirrina lillahi subhanahu bi tauhidir rububiyya, sun kasance sun tabbatar wa Allah da tauhidin rububiyya. Huwa annahu la yakhluq, shine cewa babu wanda yake halitta, wala yarzuq, ba mai azurtawa, wala yuhyi wala yumit, ba mai rayawa ko ya kashe, wala yudabbiru al-umura illa Allah, babu mai tsara al'amurra sai Allah wahdahu shi ɗaya. Ba su ce gunkin suke yin wannan. Kama qala ta'ala, kamar yanda Allah maɗaukaki ya ce, qul man yarzuqukum minas sama'i wal ard, ka ce wane ne ke azurta ku daga sama da ƙasa, amman yamliku sam'a wal absara, kowa yake mallakar ji daga nai, wa man yukhrijul hayya min al mayyit, wa yake fitar da rayayye daga matacce, wa yukhrijul mayyita min al hayy, kuma ya fitar da matacce daga rayayye, wa man yudabbiru al amra, kuma wane ne yake tsara al'amari, wa sayaquluna Allah, sannan za su ce Allah. Fa qultu, ka ce afala tattaqun, shin ba za ku kiyaye dokokin Allah ba? Wa hadhihi mas'alatun azimatun jalilatun muhimmatun, ya ce wannan mas'ala ce mai girma wato mai muhimmanci. Wa hiya an ta'rifa anna al-kuffara alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam shahiduna bi hadha kulli, shine kasancewa kafiran da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yakace su sun shaida da wannan duka, wa muqirruna bihi, sun tabbatar da shi. Wa ma'a hadha, amma tare da wannan, lam yudkhiluhum zalika fil islam, wannan tabbatarwar nasu bai shigar da su ba a musulunci. Wa lam yuharrim dima'ahum wala amwalahum, bai haramta dukiyansu ba da jinanansu. Wa kanu aidan yatasaddaqun, kuma sun kasance suna sadaka, wa yahujjuna, suna haji, wa ya'tamiruna, suna umara, wa yata'abbaduna, suna ibada, wa yatrukuna ashiya'a min al-muharramati khawfan min Allah azza wa jal, kai suna barin abubuwa na haram da yawa don jin tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Ba ga wannan mas'ala malam yana ta maimaita ta cikin littafin shi, saboda tana da muhimmanci mutum ya gano. Ya zama na su wanda manzon Allah ya zo ya yakace su, ya ɗauke su kafirai aka yakace su, duka sun tabbatar da wannan. In ka tambaye su wa yake halitta, ba su cewa gumakansu ne na gida, ba su ce ma Allah ne. In ka tambaye su wa yake ruwa, Allah, wa yake kaza, duka sun yarda da wannan. Kuma wannan ibadojin da aka zano kowa ya sani tun a jahiliya ana yin su. Ana suna hajji, suna umara, suna sadaka, kai suna barin abubuwa da yawa saboda tsoron Allah mai sama babba. Domin su wajen su Allah babba ne wannan, su kuma waɗannan da suke bauta ƙananu ne. To kenan saboda ƙin ba Allah haƙƙin shi na Allahntaka gaba ɗaya shine dalilin da yasa aka yakace su, ba wai ƙin yarda da akwai Allah ba. Haka in kai ta ɗawainiya wai sai ka sa kafiri ya yarda akwai Allah, a yanzu wannan aikin banza kai. Yo ko yarda akwai Allah, in dai bai yarda abota mai ba shi kaɗai, ba musulmi ba ne hanzu. Walakin al'amara sani, ya ce sai dai al'amari na biyu, huwa allazi kaffara, shine wanda ya kafirtar da su. Yana wannan lamari na farko shine kafiran nan sun tabbatar da wannan abubuwan kuma suna ibada, suna ma bautar Allah a wasu yankuna na bauta, duka suna bauta ma Allah, amma har yanzu kafirai ne. Menene ya kafirtar da su? Wa ahalla dima'ahum, kuma ya halitta jinanansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu. Wa huwa shine annahum lam yashhadu lillahi bi tauhidil uluhiyya, ba su shaida ba cewa Allah shi kadai ake ɗayatawa da ibada. Wannan shine ya kafir. Kamar su sun yarda za a bauta ma Allah, amma kuma za a iya haɗawa da wasu. Su jayayyan su a ja'alal alihata ilahan wahidan, a ce a zama Allah guda. Inda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce masu ga wani Allah nan wanda ya aiko ni a bauta mashi, amma bai ce ka a bauta ma sauran wanda ba shi ba, kana ga sun jayayya da shi? Ya ba masu da saɓani kan wannan, su ma suna da wannan ra'ayi na a bauta ma Allah a ci gaba da bautar wasu. To yau ne zaka samu wani musulmi wanda bai gano haka ba, shi musulmi ne amma yana bautar Allah kuma yana bautar wasu ababe, ko wasu waliyan shi, ko wasu kabarburran shi, ko makamantan haka. Wa tauhidin rububiyya wa huwa alla yud'a wa la yurja illa Allah wahdahu la sharika la. Yace shine kar a kira kowa, kar a ƙaunaci kowa sai Allah shi kadai. Wala yustaghathu bi ghairihi wala yuzbahu li ghairihi, ba a neman agaji ga wani shi, ba a yanka domin wani shi. Wala yunzaru li ghairihi, ba a yin alwashi ga wani shi. La li malakin muqarrab, ko wani ba za a yi ba ga wani mala'ika makusanci, wala nabiyyin mursalin, ko wani annabi wanda aka aiko. Faman istaghatha bi ghairihi faqad kafara, duk wanda ya nemi agaji ga wani shi to hakikan ya kafirta. Man zabaha li ghairihi faqad kafara, duk wanda ya yanka ga wani shi ya kafirta. Man nazar li ghairihi faqad kafara, duk wanda ya alwashi ga wani shi ya kafirta. Wa ashbahu zalika, da makamantan wannan.
Wa tamamu hadha an ta'rifa anna al-mushrikeena alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu yad'una as-salihina mithla al-mala'ika wa Isa wa ummuhu wa Uzair. Cikon wannan bayanin shine kasancewa mushrikan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yakace su sun kasance suna bautar salihai, suna kiran salihai irin mala'iku da Annabi Isa da mahaihiyar shi da Uzairu wa ghayrahum min al-awliya, da waninsu daga cikin waliyai. Fa kafaru bi hadha, sai suka kafurta da wannan aikin nasu, ma iqrarihim, tare da tabbatarwansu, bi anna Allah subhanahu huwal khaliqur raziqul mudabbir, cewa Allah subhanahu shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai tsara al'amura. Idan arafta hada, idan ka san wannan, arafta ma'ana la ilaha illallah, to ka san ma'anar la ilaha illallah. Wa arafta anna man nakha nabiyyan aw malakan aw nadabahu, kuma ka san cewa duk wanda ya nemi agaji wani annabi ko wani mala'ika, aw nadabahu, ko kuma ya kiraye shi, aw istaghatha bihi, ko kuma ya nemi agajin shi, faqad kharaja min al-islam, to haƙiƙan ya huta daga musulunci. Ana in ka gano wannan kenan ka gano duk wanda ya roki annabi, naha shine da'awar sajara, kenan wanda ya roƙa ko kuma ya nemi agajin wani annabi ko wani mala'ika, to kawai wannan ya fita daga musulunci. Ridda ce. Da gaji mutum yana gardama wai ba a roƙon annabi, annabin za a cewa ba a roƙo, to ƙyale shi, wannan bai ma fahimci inda aka dosa ba a addinin musulunci gaba ɗaya. Wa hadha huwa al-kufru alladhi qatalahum alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kafircin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yakace su akan shi. Fa in qala qa'ilun min al-mushrikin, idan wani mai faɗa ya ce daga cikin mushrikai, nahnu na'rifu anna Allah huwa al-khaliqur raziqul mudabbir, mu mun sani cewa Allah shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai tsara, lakin haula as-salihuna muqarrabun, sai dai ai waɗannan salihan makusantan Allah ne. Wa nahnu nad'uhum wa nanziru lahum, mu muna roƙon su ne, muna masa alwashi, wa nadkhulu alaihim, muna shiga a wajen su, wa nastaghithu bihim, muna neman agajin su, wa nuridu bidhalika alwajaha wa shafa'a, abin da muke nihi shine muna nihin mu samu wato mu samu matsayi, mu amfani da matsayin su kenan da ceto. Wa illa, in ba haka ba, fa nahnu nafhamu anna Allah wal khaliqur raziqul mudabbir, mu muna fahimtar cewa Allah shine mai halitta, shine mai azurtawa, shine mai tsara, kenan kawai ceto ne. Faqul, to ka ce mashi kalamuka hadha mazhab Abi Jahal wa misali, wannan magana ta ka ita ce mazhabar Abu Jahal da ire-iren shi. Fa innahum yad'una Isa wa Uzairan, su ma suna kiran Isa da Uzair, wal mala'ika da mala'iku, wal awliya da waliyai. Yuriduna bidhalika kama qala ta'ala, abin da suke nihi da wannan kamar yanda Allah ne ya faɗi, wallazina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda suka riki wasu waliyai koma bayan shi, ma na'buduhum, suka ce ba mu bauta masu, illa liqarribuna ila Allah zulfa, sai domin su kusantar da mu zuwa ga Allah kusanci. Fa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna bauta kuma bayan labin da baya cutar da su baya amfanar su, yaquluna haula shufa'auna inda Allah, suna cewa waɗannan su ne za su cece mu a wajen Allah. Fa idza ta'ammalta hada ta'ammulan jayyidan, idan ka lura da wannan lura wadda take mai kyau, wa arafta anna al-kuffara yashhaduna lillahi bi tauhidir rububiyya, kasancewa kafirai sun shaida Allah shi kadai yake ake ɗaitawa da tauhidin shi na rububiyya, wa huwa tafarruduhu bil khalq, shine kadaita shi da halitta, wa rizqa wa tadbir, da azurtawa da tsara al'amura. Wa hum yankhuna Isa, kuma su suna kiran Isa, wal mala'ika da mala'iku, wal awliya da waliyai, yaqsiduna annahum yuqarribunahum ila Allah zulfa, suna nihin su za su kusantar da su ne zuwa ga Allah kusanci, wa yashfa'una lahum indahu. Kenan wannan kalmar ta nakha da ya faɗi can kuma ya mai mutata ba larabci ba ne fasihi, kalma ce ta darijanci ya amfani da ita. Wa yashfa'una lahum indahu, suna neman ceto a wajen shi. Wa arafta anna min al-kuffari, kuma kasancewa daga cikin kafare, khususan nasara, musamman ma nasara, minhum man ya'budu Allah al-laila wan nahar, cikin su akwai wanda wato yake bautar Allah dare da rana, wa yazhadu fi dunya, yake zuhud a duniya, wa tasaddaqu, yana sadaka, bima dakhala alaihi min hada, abin da ya shigo mai na duniya, mu'tazila fi sawma'atin 'anin nas, yayi nisa cikin wato wani ɗakin shi na ibada, ya nisanci mutane. Wa huwa ma'a hadha kafirun, tare da duk wannan ƙoƙarin kuma kafiri ne, aduwwul lillahi, maƙiyin Allah ne, mukhalladun fil nari, za a dawwamar da shi wuta, bi sababi i'tiqadihi fi Isa, Saboda kudirin da yake da shi akan Annabi Isa aw ghairihi min al-awliya, ko kuma wani shi daga cikin waliyai. Yad'uhu aw yadhbahu lahu, yana kiran shi ko yana mashi yanka, aw yanzuru lahu, ko yana mashi alwashi. Tabayyana laka kaifa sifatul islam alladhi da'a ilayhi nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. To zai bayyana gare ka yaya sifar musulunci yake, musuluncin nan wanda annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kira zuwa gare shi. Wa tabayyana laka anna kaseeran minan nasi anhu bi ma'zal, kuma zai bayyana gare ka cewa da yawa daga cikin mutane suna nesa ga wannan musulunci. Wa tabayyana laka ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma zai bayyana gare ka ma'anar faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da. Musulunci ya fara yana bako kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Allah Allah ya ikhwani, tamassaku bi asli dinik. Yace ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah ya ƴan uwana, ku yi riko da asalin addininku, wa awwalihi wa akhirihi, da farkon shi da ƙarshen shi, wa ussihi wa ra'sihi, da ginshikin shi da kanshi, shahadati Allah ilaha illallah, wanda shine ma'anar wannan kalmar ta shahadatu Allah ilaha. Wa arifu ma'anaha, ku san ma'ananta, wa ahibbuha, ku kaunace ta, wa ahibbu ahlaha, kuma ku kaunaci ma'abutanta, waj'aluhum ikhwanakum, ku maida su ƴan uwanku, walau kanu ba'idina, ko da suna nesa da ku. Wakfuru bi tawaghit, ku kafirce ma dagutoci, wa aduhum, ku qisu, wa abghiduhum, ku yi wato hushi da su, wa abghidu man ahabbahum, ku ki duk wanda yake ƙaunar su, aw jadal anhum, ko kuma yake jayayya akan su, aw lam yukaffirhum, ko kuma bai kafirta su ba, aw qala ma alayya minhum, aw qala ma kallafani Allahu bihim, ko kuma ya ce ma alayya minhum, ai babu wani nauyi a kaina daga gare su, aw qala ma kallafani Allahu bihim, ko kuma ya ce a Allah bai dora mana wani abu ba a ɓangaren su. Faqad kadhaba hadha ala Allah, to haƙiƙa wannan yayi wa Allah ƙarya, waftara, ya ƙirƙiri ƙarya. Faqad kallafa Allah ta'ala bihim, Allah ya dora mashi wato nauyi game da su, waftara da alaihi al-kufra bihim, ya farlanta mashi ya kafirce masu, wal bara'ata minhum, da barranta daga gare su, walau kanu ikhwanahum wa auladahum, ko da ƴan uwansu ne ƴaƴansu ne. Fallah Allah ya ikhwani tamassaku bi zalika, ya ce ina gama ku da Allah ya ƴan uwana, ku yi riko da wannan, la'allakum talqauna rabbakum wa antum la tushrikuna bihi shay'a, domin tsammanin ku haɗu da Ubangijinku ba ku haɗa shi da komi. Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin, ya Allah ka karɓi mu muna musulmai kuma ka haɗa mu da salihai. Yace wal nakhtimil kalama bi ayatin zakaraha Allah ta'ala fi kitabihi, murihe maganar mu da wata aya wadda Allah ya ambace ta a cikin littafin shi, tubayyinu laka anna kufral mushrikina min ahli zamanina a'zamu min kufri alladhina qatalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya za ta bayyana maka cewa kafircin mushrikai na ma'abutan wannan zamanin namu ya fi girma akan kafircin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yakace su. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa idza massakum ad-darru fil bahri dalla man tad'una illa iyyah, idan wata cuta ta same ku a cikin teku, a wanda kuke kira koma bayan Allah sai ya bace maku sai shi ɗaya. Falamma najjakum ila barri, amma a yayin da ya tsiratar da ku zuwa ga sarari, a aratum, sai ku kawar da kai. Wa kana al-insanu kafura, mutum ya kasance mai yawan butulci. Fakar zakara Allahu anil kufari annahum idza masahum ad-darru taraku sada. Allah ya ambata kafirai idan wata cuta ta shahe su to sai su bar jagororinsu, wal mashayikh, su bar shehunnansu. Falam yad'u ahadan minhum, ba su kiran kowa cikin waɗannan shehunnai ko wannan shugabanninsu. Walam yastaghithu bi, ba su neman agaji da shi. Bal yukhlisuna lillah, a za su tsarkake addini ga Allah wahdahu la sharika la, shi kadai ba tare da wani abokin haɗi gare shi. Wa yastaghithuna bihi wahdahu, su nemi agajin shi shi ɗaya. Fa idza jaa ar-rakha'u ashraku, idan kuma yalwa ta zo aka samu ni'ima sai su yi shirka. Wa anta tara al-mushrikina min ahli zamanina, kuma kai za ka ga mushrikai daga cikin mutanen zamaninmu. Wala'alla ba'dahum yad'i annahu min ahli al-ilm, ya ce kai takan yi wani ma yayi da'awan cewa yana cikin masu ilimi. Wa fihi zuhudun, akwai zuhudu tare da shi, wa ijtihadu, yana da ƙoƙari, wa ibadatun, da ibada. Idza massahu ad-darru qama yastaghithu bi ghayri Allah, amma idan wani cuta ya shame shi sai ya tashi yana neman agaji ga wani Allah. Mithla ma'rufin, misalin ma'rufu, aw Abdul Qadir Jilani, ko Abdul Qadir Jilani, wa ajall min haula, ko kuma ya nemi agaji ga wanda ma yahi wa'annan girma.
Misal Zaid ibn al-Khattab, kamar Zaid dan Khattab, wa Zubair da Zubair, wa ajalli min haula'i, ko kuma wanda ma yahi waɗannan girma, mithla Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, salim ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, fallahu almusta'an. Wa a'zamu min zalika, abinda yafi wannan girma, wa atammu, yafi wannan zama babbar musiba, annahum yastaghithuna bit tawaghit wal kafara wal marada, suna neman agajin ɗagutoci da kafirai da wato kangararrun bayi, misala Shamsan, kamar wanda suke neman agajin Shamsan, wa Idris da Idris, wa yuqalu lahu al-ashqaw, shi Idrisan da suke neman agajin shi ana ce mai al-ashqaw, wa Yusuf da Yusuf, wa amsalihim da kwatankwacin su. Wallahu subhanahu a'lam. Walhamdulillahi awwalan wa akhira, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amin. Mun kare wannan littafin shi ma na tafsirin kalmar tauhidi kenan. Sai littafi na gaba, Aqidatul Imam Muhammad ibn.